Ƙasar Rasha ta fito da wasu mugayen jiragen yaƙi na ruwa kusan guda 150, wanda wa'annan jiragen yaƙin na ruwa jirage ne wanda ana tunanin cewa akwai makaman nukiliya a cikin wannan jiragen, wanda ta daɗe ba ta yi amfani da, ko kuma ce ta daɗe ba ta fito irin su ba, wanda a yau ɗin nan aga ta fito da wa'annan ɗaruruwan jirage ko kuma kusan guda 150, wanda tana exercise ɗin wa'annan jiragen, tana gwadin su. Kuma wa'annan jiragen suna da hatsari sosai, wanda ana ikirarin cewa iya su kaɗai za su iya ɓannar da babbar ɓanna. To hakan ya biyo baya ne a lokacin da aka tsinci ƙasar American kuma ta miƙa wa ƙasar Birtaniya makamin nukiliya akan ta taimaka wa ƙasar Ukraine, inda ƙasar Rasha ta fito ta tabbatar da cewa idan suka sake suka ba ƙasar Ukraine wannan nukiliya, to su tabbatar da cewa dukkan ƙasashen da suke cikin Europe to suna cikin tashin hankali. Wato dai a yanzu a iya cewa ƙasar American ta fake da ƙasar Birtaniya ne, wato da ƙasar Ingila ne, domin ta taimaka mata, ita kuma ƙasar Ingila ta taimaka wa ƙasar Ukraine, inda za a ci gaba da fafata wuta. Wato dai duk wanda yake bibiyan yaƙin Rasha ya tabbatar da cewa ba wai ƙasar Ukraine ce take aiki ba, ƙasashen Europe, wato ƙasashen Europe ne suke riƙe ga wannan aikin. Su kuma ƙasashen Europe suna samun ɗaurin gindi ne ga ƙasar America kai tsaye, inda ƙasar America a yanzu take nema ta zama hannunta ta daina taimakawa Ukraine, amma kuma za ta iya taimakawa irin su Germany da su Burtaniya da dai sauran ƙasashen da suka ɗaure gindin yaƙin Ukraine a yanzu. To kawai sai aka wayi gari yau ƙasar America ta miƙa wa ƙasar Burtaniya nukiliya, kuma wannan nukiliyan ana tunanin cewa za su taimaka wa ƙasar Ukraine. Ita kuma ƙasar Ukraine an tabbatar da cewa za ta yi amfani ne da shi a ƙasar Rasha, inda Rashan kuma ta fito da manya-manyan makamai, wato kuma ta bayyanar da su cewa daga lokacin da ƙasar Birtaniya ta danka wa ƙasar Ukraine wannan makaman, to ita fa za ta yi amfani ne ba wai akan Ukraine ba, za ta yi amfani akan ƙasashen Europe ɗin da suka taimaka wa Ukraine, wanda za a iya cewa daman sun ta daɗe tana ikirarin cewa duk ƙasar da ta taimaka wa Ukraine, idan fa faɗa ya tashi, to ita ma kanta wannan ƙasar tana cikin tashin hankali. Dan dai a yanzu haka za a iya cewa komai ya riga ya yi tsauri a tsakanin Europe da kuma ita kanta Ukraine ɗin, da kuma shirye-shiryen da China take yi a cikin 'yan kwanakin nan, da kuma shirin da ƙasar mamaya take akan Jamhuriyar Musulunci. Za a iya cewa dai lokaci faɗa ne zai iya tashi lokaci ɗaya a cikin faɗa uku ne zai iya tashi a cikin lokaci ɗaya. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu nasara, amma dai abubuwan sai matsowa suke. To alhamdulillah jama'a, wani sabon rikici ya balle tsakanin Cambodia da Thailand a yau ɗin nan, a inda aka hango ƙasar Thailand ta da jirage marasa ta da jiragen sojoji, ta kai munanan hare-hare a kan sansanonin sojoji na Cambodia, wanda rikicin ya taso asali ne a kan rikicin boda, wanda za a iya cewa a yanzu rikici ya balle tsakanin Cambodia da kuma Thailand, inda rikici ne na boda wanda a yanzu haka ƙasar Thailand tana munanan hare-hare, ita ma kanta ƙasar Cambodia tana amfani da missile tana harbawa cikin Thailand, wanda a yanzu haka diflomasiyyar ƙasashe ta riga ta balle tsakaninsu, wanda za a iya cewa a yanzu ba abin da ya rage tsakaninsu illa iyaka fafata wuta, wanda rikicin ya tashi a yau ɗin nan, kuma rikicin ya jawo asare na bata wasu garuruwa da suke bakin boda da kuma wasu sansanonin sojoji waɗanda suke bakin boda a Thailand kenan. Saboda haka ci gaba. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci a yau ɗin nan suna samun nasara akan sojojin ƙasar mamaya, inda aka hango jirage marasa a jirgi mai saukan angulu suna ta sauka a babban birnin a asibitin Hadassah da ke Tel Aviv, wanda an tabbatar da cewa gawakin sojojin ƙasar mamaya ne wanda dakarunmu suka barar da su. Kusan ana nan ana ta fafatawa, wanda duk inda aka ga jiragen nan suna sintiri tsakanin Palestine da ƙasar Yahudu, to an tabbatar da cewa raunana da kuma matattu ne wanda suke fitowa, wanda a yanzu haka dai ƙasar mamaya tana nan tana ta jibga sojojinta na ƙoƙarin samun nasara akan dakarunmu dakarun musulunci na Gaza kenan, a wanda ba abin da suke yi su kuma in ban da barar da su. To a yau ɗin nan dai an hango jiragen nan suna sintiri wanda aka daɗe ba ga irinsa ba. Da a rana ɗaya suna irin sintiri za ga jirgi ɗaya, jirgi biyu ne kawai. To a yau ɗin nan fa an ga kawai zuwa da dawowa suke ta yi a wannan babban asibiti na Haddasa da ke cikin Tel Aviv. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a jahannama ta yi.